Likitoci a ƙasar Saudiya sun yi tiyatar hanta cikin nasara, inda suka cire wani babban ƙari mai nauyin kilogiram 2 daga hantar wani mara lafiya. Wacce ta jagoranci aikin, Dr. Hanan Algamidi, ta ce mara lafiya yana nan yana murmurewa bayan wannan gagarumin aikin. Mutane da yawa a faɗin duniya suna mutuwa saboda sanadiyar cutar hanta, amma daktan ta ce samar da kayayyakin aiki na zamani da ake buƙata sun taimaka wajen irin wannan ayyuka don ceto rayukan mutane daga wannan matsala. Dr. Hanan ita ce ƙwararriya likita mace ta farko a fannin a ƙasar Saudiya, kuma ta samu nasarori daga ɓangaren tiyatar sassan jiki. A Najeriya, ƙungiyar sulhunta manoma da makiyaya don tabbatar da zaman lafiya da ci gaban kowane yanki ta fara kewaye jihohin Kaduna, Zamfara, Filato, Nasarawa, Benue da Adamawa da ake samun rikice-rikice a cikinsu, da nufin halarto manoma da makiyayan su zauna kusa da juna domin tattauna matsalolin da ke haddasa irin waɗannan rikice-rikice tsakaninsu, wanda hakan zai ba da damar magance su. Sakataren ƙungiyar, Alhaji Salim Musa, ya ce suna samun nasara ƙwarai a wannan aikin saboda suna samun haɗin kan a wa'anda abin ya shafa. Sakataren ya yi jinjinawa Chief Bola Ahmed Tinubu da ya ce yana ba da gudunmuwa ta musamman tare da bibiyar yadda wannan aiki ke gudana. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta jaddada aniyarta ta kasancewa 'yar ba ruwanmu a zaɓukan 2019 da ke tahowa. Shugaban rundunar shiyar Fatakwal, Manjo Janar Jamil Saham ne ya bayyana haka yayin da yake ƙaddamar da wani jirgin kwale-kwale na zamani na kai hari da kuma rukunin gidaje 25 da gwamnatin ƙasar ta samar domin walwalar sojojin da ke bakin aiki. Manjo Janar Jamil ya buƙaci sojojin da su ci gaba da gudanar da ayyukansu bisa ƙwarewa tare da kaucewa shiga harkokin siyasa ko nuna goyon bayan wani ɓangare. 'Yan sanda a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya sun ce sun tura jami'an su ƙauyen Magami a ƙaramar hukumar Maradun bayan da wasu mahara suka halaka mutane da dama a ƙauyen. 'Yan sandan da aka tura sun ƙunshi masu yaƙi da ta'addanci, masu yaƙi da fashi da makami. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, SP Muhammad Shehu, ya ce an tura 'yan sandan ne don su ƙarfafi 'yan uwansu da aka tura tuntuni domin kawo tsaro a yankin. Ana ci gaba da zanga-zanga a ƙasar Sudan don nuna rashin amincewa kan ƙarin farashin man fetur da kuma na biredi da gwamnatin ta yi. Ƙungiyar likitocin ƙasar ta yi barazanar shiga wannan yajin aikin don tilasta shugaban ƙasar Umar Albashir ya yi murabus. Kimanin mutane 20 suka rasa rayukansu tun bayan ɓarkewar wannan zanga-zanga. A shekarar da ta gabata sai da gwamnatin ta yi ƙarin farashin kan kayan masarufi da kashi 70 cikin 100. A lokaci guda darajar kuɗin takardar ƙasar, wato Junai, ta yi mummunar faɗuwa. Cibiyoyin ba da agaji a ƙasar Indonesia sun tabbatar da mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon sabuwar tsunami a ƙasar sun kai mutum 281, yayin da mutane sama da 1000 suka samu raunuka. Adadin na iya ƙaruwa saboda rashin samun bayanai na wasu yankuna da bala'in ya shafa. Ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ASUU ta yi barazanar ci gaba da yajin aiki saboda halin ko in kula da gwamnatin tarayyar ƙasar ke nunawa wajen warware matsalolin malaman jami'o'in da kuma jami'o'in ƙasar. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Abiodun Ogunyemi, shine ya bayyana haka bayan wani taro a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Lagos. Malaman na buƙatar gwamnati ta aiwatar da yarjejeniyoyin da suka cimma tsakaninsu a baya. Yau kusan sati 6 kenan da fara wannan yajin aiki, kuma an yi zama da gwamnatin ya kai sau 6. An kasa samo bakin zaren da zai dakatar da wannan yajin aiki. Ƙasar Saudiya ta yaye sabbin ɗaliban makarantar sojin saman ƙasar ta Sarki Faisal da ke Riyadh. Yarima Muhammad mai jiran gado na ƙasar Saudiya kuma ministan tsaron ƙasar Muhammad bin Salman shi ne ya jagoranci bikin yaye sabbin ɗaliban wanda suka haɗa hadda ɗaliban ƙasashen waje, inda ya ba da kyautuka ga ɗaliban da suka yi fice da kuma ba da shaidar kammala karatu ga ɗaliban da aka yaye ɗin.